A wannan siyasar da Bola Tinubu na shugaban kasa, Nasir Gawuna na gwamna, to duk wanda bai kawo akwatin shi ba, gaskiya yana ruwa. Magana ta gaskiya, duk yadda za ka yi, duk ƙoƙarin da za ka yi, wanda ka bata ma ya haƙuri. Ka gane, duk inda za ka je ka ba da haƙuri akan maganar ga tsarin nan, a zo abu wannan tsarin na Nasir Gawuna, saboda Nasir Gawuna nan muna da abin tallatawa a kan shi. Ya yi gwamnati uku, ba ka da mai rikodin shi a cikinsu duka. Ya yi gwamnati uku, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duka waɗannan idan ka lissafa ba mai rikodin wani mutum ba, kuma mai kamala wanda mutane suka karɓa, malamai suka karɓa, ka gani, yan kasuwa suka karɓa kamar shi. Saboda haka baka da wani ɗan takara wanda zaka ce wannan ya cancanta a zaɓe ba zai ma wahala talla ba. Saboda haka in ma yanzu zaka, daga yanzu zaka fara tallar, to zuwa ranar zaɓe, zuwa lokacin kai, wallahi ko daga fara ya farkon fara zaɓe zuwa ƙarshen zaɓe zaka ci akwatinka, in dai tallar Gawuna ne, in dai a faɗa abin da mutum yi ne. Wanda zai zo yana hayaniya, wanda iyaka ya ce maka ai Kwankwaso da an yi magana Kwankwaso, to me yake magana Kwankwaso? Iyaka hayaniya ce ba za mu yi kaza, za mu wannan, to wa za ka balla? Kamar yadda Nasiru Gawuna ya faɗa, mu fita zaɓe da yaƙini, mu yi addu'a. Bismillah tawakkaltu Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Kowa, duk wanda yake cikin ƙwaryar birni, duk wanda yake wajen birni, ya yi addu'a ya fita zaɓe. Duk wani wanda ya taho da sheri, Allah zai magani, saboda shi kullum tunanin shi kada ka je ɗan hayaniya ya je mai aikata ya zo ya maka hayaniya. Saboda haka abin da zai kare ɗan hayaniya, abin da zai magani ɗan hayaniya, idan za ka fita ka yi addu'a, duk sharrin mai sharri Allah ya kiyaye ka. Iyaka ka je ka dangwala, kuma ka tsaya a tabbatar maka da abin da ka dangwala. Duk wanda ya zo ya dangwala ma APC, saboda ka kare mana wannan kura. Saboda yanzu mutanen gari da yawa waɗanda wanda su ba siyasa suke ba, su ba APC suke ba, ka gani, misali mutanen mu na ADP, misali mutanen PDP, misali mutanen wasu jam'iyyu da yawa suna nan, har mutanen Kwankwasiyar sun yadda nagartar Gawuna za su zaɓe shi, saboda wancan da aka ɗauka a can ɓangaren an ɗauke shi ne an ƙaƙaba shi dole, saboda shi ɗan je kana yi ka ne. Da yawan su fa sun sani su an ɗora musu wannan bawan Allah ne, ba sa ƙaunar shi, ba sa son shi, amma dai tunda an riga an sa shi ba yadda za su yi, kuma ya mai guri ya riga ya ƙure musu. To akwai wanda suke cewa ko dai su ba za su zaɓe ba, ko kuma za su zaɓi Gawuna. To kaga waɗannan ma namu ne. To kaga ba za mu bari waɗannan su yi zaɓe ba, a zo kuma wani ya zo ya kace lalata mana ƙuri'a. To muna magana ta in Allah ya kai mu ranar 18 ga wata, kowa ya fita zaɓe ƙarfe 6, ƙarfe 6 na safe, ƙarfe 5:30, ƙarfe 6 da kayi sallah asuba, me aka ka dira a bakin akwatu. Wuni guda dai ko wuni biyu ya kamata, musamman wanda yake aikin gwamnati da mukamin gwamnati, musamman wanda yake da kwamishina, SA, chairman local government, wanda su ne 'yan jam'iyya, su ya kamata a gani a riƙa zabura a gurin akwatu. Idan ka zo ka ga ciyaman ɗin fatinka, idan ka zo ga sakataren fatinka, idan ka zo ga escort ɗinka a gaban akwatu, za ka ji ƙarfi kai ɗan jam'iyya wanda ka zo kana da ra'ayi ka zaɓi APC. In ka zaɓa, ƙuri'ar ka tana nan. Saboda haka mu ɗinnan ƙarfe 6 ya kamata kowa ya fita, ƙarfe 6 kowa ya fita da ƙuri'ar shi. Ma'aikatan INEC da security su same ka a gurin, kuma su same ka cikin ladabi da biyayya. Ka zo ka dangwala ƙuri'a ne a matsayinka na wakilin wannan ɓangare, za ka dangwala kuma ka tsara ƙuri'arka. Idan an ƙirga, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, kowa ya watsi. Nasiru Gawuna ya zama gwamna, Allah ya taya shi riko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani akan cutar ciwon koda, hawan jini, diabetes, hepatitis A, B, C, ciwon kansa, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayenmu maza da mata masu fama da matsalar sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren maza, fannin kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma rashin haihuwa, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu su biya wa kansu buƙata. Wannan matsala yakan haifar da matsalar rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala.
Duk muna da maganinsa wanda za mu ba wa mutum zai rabu da wannan matsala cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani a kan matsalar farfaɗiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana dacewa. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman bene. Za ku iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, tana aika maganinta duk inda kuke a faɗin duniya. Kowane ƙasa kake, za mu iya aika ma magani cikin sauƙi, magani zai iso ka insha Allah. Sannan cibiyar Sha'aban tana mika saƙon godiya ga ɗimbin al'ummar da suka karɓi magani kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Mun gode, mun gode.